Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na huɗu. Farin cikin da Yasmin ta shiga a wannan rana baya misaltuwa, don har suka raka su bakin mota, Okasha bai bar yabanta ba. Haka ita ma Saro, har suka tafi bakinta bai bar gode mata ba, don tabbasta mata alkhairin da ya canza rayuwarta completely. Washe gari da sassafe Dr. Musa ya kai Yasmin Queen Science Academy da ke 'Yar Gaya, makarantar 'ya'yan masu faɗa aji. Don kafin ta shiga cikin school ɗin ta kashe wayarta, ta kai ɗakin antin da take zama a wurinta. Wanda ta siyo musu ma a nan ta ajiye shi, don a nan ne za a dinga soya mata. Soyayya mai ƙarfi ce tsakaninta da ƙwan zabo. Ba ta iya tsallake rana ita da shi ba su haɗa jiki ba, walau soyayye ko da fafe. Dan bayan faruwar lamarin, ƙauyen Muda ya koma filin zaman lafiya kamar da, kowa ya koma sabga gaban shi ba tare da ɗaɗɗar ba. Shi kuma Sha'ibu kotu ta yanke mishi ɗaurin rai da rai da horo mai tsanani. Gata mai sunan gata babu wanda Sadam da Saro ba su gani ba. Farar fata nan tasa da ta koɗe ta koma brown, ta wanku tas da hutu da canjin cima. Ba sa samun matsala da kowa a gidan sai mami, matar Alhaji Kabiru, wacce ya aure ta bayan mutuwar mahaifiyar Okasha. Dan da ta shiga gidan ta ga ta haifi 'yan biyu, ta san lallai ta kafa a gidan. Ta tsiri tsangwaman Okasha a bayan idon mahaifinsa. Da yake shi ma girma ya zo mishi, sai ya rage zaman gidan ya koma gurin Dada da zama. Lura da Dada ta yi lalle so take ta raba shi da gidan da 'yan uwan shi, yasa ta shirya ta dawo gidan gaba ɗaya don ta dinga ganin yadda ake gudanar da lamura. Sauƙin da su Saro suka samu shine, da ta yanda ta ba mazauniya ba ce, tana aiki a asibitin gwamnati a nan Abuja. Yan ba ta gida, sukan samu sakewa sosai. Babu irin asibitin da ba a kai Saro ba ciki da wajen Abuja. Amma amsar guda ɗaya ce, sun rasa dalilin da yasa idon ta ya daina gani, alhalin kuma gashi na lafiya ƙalau, babu wani ciwo ko datti a ciki. Har cire idon an yi an wanke, amma duk ɗaya idan bata canza zani ba. Haka nan suka haƙura suka miƙa Allah lamuransu. An sa Sadan a makaranta mai tsada da kyau. Ita kuma Saro lesson teacher aka ɗauko mata don yaƙi da jahilci. Dama akwai ɗan wayewar karatu a kanta, don mahaifiyarta ta sa ta a makaranta har ta wuce aji uku na kwaleji. Mutuwar ta ce ta tsaida mata karatun. Babu irin kula da Saro ba sa samu daga gurin Okasha, sai dai in bai fita waje ba. Tsarabarsa ta daban ce, gilas ɗinta ma na musamman ne saboda tsadar shi, haka sandarta. Komai nata ya koma classy. Ɗinkuna na musamman yasa aka yi mata, haka ready-made abayas. Babu abin da Saro ta nema ta rasa, sai ido da ya rage kyau da tsarin halittarta. Don tana kukan rashin shi, har ta zo ta daina damuwa. So tari Hussein ne kaɗai yake zama da ita su hira, ya ɗebe mata kewa. Amma Hassan ko kallonta baya yi. Sai idan wani abu ya shiga tsakaninsu, ya ba ta amsa ko ya taimake ta. Amma yana ƙaunar Saddam, don duk wasu hidima nashi shi yake mishi, kama daga homework har ƙarin karatu na hadda. Zuciya mai son wanda yake kyautata mata. A kwana a tashi soyayyar Okasha ta dasa fure da a kullum yake ban ruwa a cikinta. Babu ranar da za ta fito har ta faɗi, wannan shuka bata ajiye rassa lungu da saƙo a zuciyar Sara ba. Sau tari takan kwaɓi zuciyarta da cewar Okasha ya fi ƙarfinta. Amma da yake mutum ba shi da iko da zuciyar shi, sai ta ji ta ƙi gani. Ta riga ta makance da soyayyar shi. Ta san zuciyarta ba ta yi mata adalci ba. Da a yadda ta san Okasha tun a baya, ɗan gayu ne ajin farko. Bare yanzu da kuɗi suka zauna mishi. Ta san ko kusa ba zai zauna da 'yar ƙauye ba, 'yar ƙauyen ma musaka. Juya wayar shi yake yana kallon namba da a kullum idan bai kira ta ba, to ya kira sau biyar. Safe, rana, dare, cikin dare, kai har da asuba sai ya kira. Amma san babu sa'a, kullum a kashe take. Har ya fara zargin ko Alhassan nan babbogi ya bashi ne, baya son ya mu'amala da ita. Sai da ya turke shi ya karɓo ya sayi duba namba, sannan ya tabbatar wa kanshi lallai namba ce. To a ce namba mutum har tsawon watanni 2 da ɗoriya a kashe? Ai ko tana makaranta ya kamata a ce ta kunna ko da sau ɗaya ne. Yankewa kanshi tsammani yake shirin yi, don zuciyar shi ta ƙi fawwala daga zugin da take yi. Kullum sake hawa ƙaunarta take yi, kamar farashin shinkafa a Najeriya. Hawan da babu alamar sauka. A ajandar shi babu zuwa Kano wannan satin, amma ya zama mishi dole ya tafi. A gaggauce ya miƙe ya faɗa bayi don yin wanka. Shiryawa ya cikin wata ɗanyar magic mint green wacce aka yi wa kul aiki. Ya feshe jikinsa da turarurruka masu sanyin daɗi, sannan ya ɗaura agogo da hular da ta dace da aikin kayan.
Kaya kala biyu ya shirya cikin wani ɗan ƙaramin kit, ya jefa turarurrukan shi da man shafawa. Bayan ya gama ya zipping ɗinta, ya ajiye ta a gefe. Wayar shi ya ɗauko ya dialing ɗin namba Abba. Yana sanya dial ɗin wata waya ta shigo mishi. Bai gane namba ba, ya ɗauka, bai ce komai bai tsaya cike da saurare. "Okay Saulawa," haka faɗi daga ɗaya ɓangaren. "Na'am, wane nawa?" Ya faɗi yana murmushi. "Tahir Harun." "Yallo," Okasha ya ƙara sai cikin farin ciki. "Ti, kana lafiya? Yaushe ka shigo gari?" "Jiya wallahi," Tahir ya faɗi, ya ɗaura da cewa, "Kana Kaduna ko Abuja?" "Ina Abuja, amma yanzu zan wuce Kano. Kana Kaduna ne in biyo mu tafi?" Okasha ya tambaya cike da farin cikin sake ganin amininsa na rai da rai. "Kai Okasha, wa zai iya kasuwancinka? Bari ni in ririta rayuwata. Yanzu in na bi ka sai ka ga labaitar da jikina, kai har ma da ƙashina. Ka je kawai, in ka dawo sai ka tsaya a Kaduna." Dariya Okasha ya ce, "Har yanzu dai Ti kana nan da son jikinka. Dan kaga an tara maka ne. Mu ya ku bayi? Bayan Allah, idan ba mu nema ba wa zai bamu?" A dai goda Allah, kawai Tahir ya ce, sannan suka sauya akalar hira. Ƙarshe Tahir ya ga Rakiya ita ce mafi alkhairi da zaman shi guri ɗaya. Ajiye Badar ta yi akan bouncer da sauri, ta nufi ƙofar da ake bugawa a hankali. "Wa alaikum salam," ta faɗi tana kallon shi, zuciya tana tunanin inda ta san fuskar. Katse mata tunanin yayi ta hanyar cewa, "Baki gane ni ba ko?" Murmushi tai, "Eh wallahi, amma na so in ɗago fuska." "Ayya," ya faɗi yana dariya. "Dan uwan Sara ne, wacce mijinki da sistan ki suka taimakawa." "Allah sarki," ta faɗi tana matsa daga cikin ƙofar. "Ku shigo ciki please." Takalmansa suka cire suka shiga cikin falon. Bayan sun gaggaisa ta kawo musu jus da dambun nama da ta gama shi a lokacin za a kai ofis. "Bari in kira doctor," ta faɗi tana ɗaukar waya akan TV stand. "Da fatan Saro ɗin suna lafiya. Hope ta warke." Har yanzu dai, Okasha ya faɗi kanshi a ƙasa, kamar ta zama surukar tashi ta gaskiya. "Baiwar Allah, Allah ya sa ka fara ne," ta ƙara shi cike da jimami. "Ka kyauta Okasha, ka sadar da zumunci, Allah ya saka maka da alkhairi." Dr. Musa ne ke magana bayan ya dawo gida ya tarar da su. Sai da suka ci abinci sannan Okasha ya tattaro dukkanin ƙarfin gwiwa shi, ya tambayi inda Yasmin take. Dariya Fina tai, dan tun zuwan shi tai sensing ɗin wani abu. "Tana makaranta, ina ga gobe za su fara exams. Nan 'yar gaya ne kafin Wudil, Queen Science Academy. Baiwar Allah, na san yanzu kai ya ɗau zafi." Amsa da Dr. Musa ya bashi kenan. Okasha bai sake tambaya a kanta ba, dan ya samu abin da yake so. Ya ɗau alwashin yau ba gobe ba zai je makaranta. Sai da suka ci abinci sannan suka bar gidan cike da farin cikin karama irin ta Dr. Musa. "Malam, wai abin da ka kawo ni kenan a Kano?" Tahir ya tambayi Okasha yana kallonsa cikin ido. Basarwa Okasha ya haɗi da dukan stiyarin yana dariya. "You are a joker, Okasha. Yanzu mace ka biyo har Kano? Kana ma ƙauyen shi?" Murmushi Okasha ya ce, "Ba za ka gane ba Ti. Ka riƙe kalamanka har mai isa." Tahir ya ja tsaki yana mai da kanshi ya kwantar yana mai jan haushin Okasha. Har yaushe zai biyo mace wata uwa duniya? Ba a haifi wannan macen ba. "Za a haife ta," Okasha ya bashi amsa yana dariya, dan ya san bai san zancen zucin da yake ya fito fili ba. Queen Science Academy. Da ƙyar da su goshi aka bar Okasha ya shiga, shi ma sai da Antasana matron ɗin da Yasmin ke zama a gurinta ta fito ta ce a bar su su shigo. Common room ta kai su, bayan sun gaisa ya mata ƙarya shi yayan Yasmin ne. "Kai yaro, ban san ƙarya," ta faɗi tana kallon shi cikin ido, fuskarta da alamun dariya. "Duk gidan su Yasmin babu wanda ban sani ba. Na san Suwiɗi, na san Hamza, na san Nasir, haka na san Sadiq. Hanna ce kaɗai ban sani ba. Ita ma dan tana karatu ne a waje." Dariya ya shiga sosa kai, ya ce, "Dama wucewa zan yi, sai na ce bari mu gaisa. Ta taɓa yi min abin alkhairin da ba zan taɓa iya wucewa in bar garin nan ban ganta ba." "Allah sarki, aikinta kenan. Ka ganta shin tana raba masu sharan makaranta kuɗi. Kullum sai ta ba su idan za su tafi gida. Samun mai hali irin nata a wannan zamanin abu ne mai wuya. Bari in sa a kira muku ita. Amma dan Allah kar ku daɗe, kun ga magariba ta kawo jiki." Tahir ne ya iya bata amsa, dan shi Okasha idan sana wanda yana ƙare mata kallo cike da shauƙi. Cike da mamaki ta shigo cikin common room ɗin, tana tunanin waye zai zo ganin ta a wannan lokacin. Sakin baki tai tana faɗin, "La, yayan Elwan Saulawa." Da sauri ta ƙaraso tana murmushinta mai kyau, ta nemi guri ta zauna dab da su. Ita babu ruwanta da noƙe-noƙe. Ko yau ka santa, to fa ba za ku rabu ba sai kun saba. "Ina wuninku? Dama ka san wata a school ɗin nan ne? Wace ce ita?"
Ta yi mishi tagwayen tambayoyin ba tare da ya bata amsa ta farko ba. Sosai na san wata a makarantar nan, sunanta Zuciyata. Ya ƙara shi yana taɓa saitin zuciyarsa. Dariya ta yi sosai. Cikin ɗaga murya ta ce, "Rumaisa Hashim Kaltungo, zo ki ji wani suna wai shi Zuciyata." Rumaisa da ta ƙaraso gurin ta tsuguna ta gaishe su tana murmushi. Amsa suka yi, Okasha ce, "Kina mamaki ne? Rumaisa, dan Allah a makarantar nan baki san Zuciyata ba?" Murmushi Rumaisa ta yi ta ce, "Na san ta mana, ƙawata ce, tare muke kwana, tare muke komai." "Yauwa ‘yar gari," Okasha ya faɗi yana nuna ta da yatsa. Shi dai Tayar ido kawai yake bin Okasha da shi, don abin san babu abin burgewa a ɓangaren shi. Yasmin ta haɗu iya haɗuwa, sai dai shi bata mishi ba a tsarin macen da yake so. Ta cika surutu. Kama baki Yasmin tai tana kallon Rumaisa, ta ce, "Ya aka ni ban santa ba? Ni dai na ga tare muke kwana da ke, kuma muke komai." "Kin ba kanki amsa," Rumaisa ta faɗi haɗi da miƙiya tana dariya. Kallon su Okasha ta yi, ta ce, "Sai an jiman ku, Yasmin sai kin shigo." Kallon shi Yasmin ta yi ta ce, "Ni fa ban gane ba, kuma Rumaisa ma ƙarya take yi, bata santa ba. Ni kaɗai ce ƙawarta. Forget kawai zan santa. Ya su Saro, ina Sadan bawan Allah?" "Duk suna nan ƙalau, suna jiran ki da Abuja su kawo miki ziyara. Gaskiya na ji daɗin ganin ki, ba zan taɓa daina gode miki ba, dan kin yi abin da ko wani mai muƙamin ba zai yi shi ba." Nan fa ya shiga koro mata yabo tana jin daɗi, har sai da Tahir ya taka mishi birki. "Haba mana, it's okay. Ta ji komai, please, just go straight to the point. Ka ce mata dan ita ka baro Abuja ka zo nan. Ka faɗa mata cewar soyayya ta ce ta kawo ka nan. Sai zuba kake yi har ta gaji da kai. I hate talkatives wallahi." Tahir ya ƙara shi yana gyara zaman gilas ɗin idonsa haɗi da miƙewa. Okasha ya ji kamar ya nutse don kunya. Kallon Yasmin ya, wacce take kallon shi ita ma tana jiran ta ji gaskiyar lamarin daga bakin shi. Murmushin da bai san ya iya bai sakar mata, yana shirin yin magana. Cike da kunya ta rufe fuskarta da tafin hannunta, ta tashi ta fita daga kuma room ɗin da gudu. Kyautar da Okasha ya wa Anti da Rumaisa, ita ta sa su ruɗewa. Suka tasa ta a gaba cikin dare suka dinga ingiza ta. Sai dai kuma Daddy ba zai yarda ba ko? Cewar Rumaisa da ta haɗiye cornflakes ɗin da ke bakinta. Jinjina kai anti ta ce, "Da wannan kuma, na san ko me za a mishi ba zai bata ta yi soyayya ba, bari har a kai ga zancen aure. Ba kwa ganin irin kashedin da yake min akan autasa? Sai dai a yi addu'a idan rabon shi ce Allah ya bashi." Zungura ta Maryam Burtaitai ta ce, "Sai wani cin kumba kike yi, kin bar mu da just imagine. Ki faɗa mana me ke zuciyarki. Daga nesa na hango su, na tabbatar da masu tsada ne. Babu ma kamar mai white voile ɗin nan. Ya ilahi, guy ɗin ya raba kanki da wahala. Mutumin da ko dariya bai ba." Rumaisa ta katse ta da sauri. Meƙewa anti ta ce, "Maza ku je ku kwanta, dare yayi. Kun san gobe za a shiga yau matubula sara'il na duniya." Dariya sosai suka yi. Burtai ta miƙe ta fice daga ɗakin tana masa sai da safe. A ranar bacci ɓarawo ne kawai ya sace duka su biyan. Dan shi Okasha san bai rintsa ba, sai kusan asuba ya iya rintsawa. Babu irin mita da Tahir bai mishi ba akan Yasmin. Shi yaushe zai nemi mace 'yar sakandare wacce bata gama sanin meye ainihin kalmar rayuwa ba? Ai yana ganin idan ya auri irin su, to ya gayyato shirme da shiririta ne, haɗi da rashin kunya, duk ya haɗa guri ɗaya a gidan shi. Shi ko Okasha gani yake a matan duniya ma babu kamar Yasmin. Komai nata ya mishi a matsayin matar da zai ƙare rayuwar shi da ita. A ɓangaren Yasmin kuwa, tunanin haɗe mata ya gida biyu. Ga zuciyarta na neman na'am da soyayya, ga kuma alƙawarin da ta yi wa mahaifinta akan ba za ta taɓa yin aure ba har sai ta zama babban likitan mata. A yanzu kam gani take san ba za ta iya karanta ko da Hausa ba ne, bare har ta yi dedicating kanta a karatu 24/7. A ɗan kalaman da Okasha ya mata kafin ya tafi, sun sa zuciya ta kai komo gurin nema kanta mafita. Da waɗannan tunane-tunane ta samu da kyar bacci ya ɗauke ta. Bayan wata 6, Honorable Jibrila Kankiya ne zaune a wata lintsimemiyar kujera a falon shi na alfarma. Gefe kuma wani malamin makarantar su Yasmin ne, hannun shi ɗauke da takardu a cikin brown ɗin envelope. "Malam Sani, ka kyauta. Ka niƙo gari tun daga Wudil har Abuja don ka kawo takardun Mimi na jarabawa? Gaskiya na ji daɗi, na gode sosai." Numfashi ya ja, kafin ya ci gaba da cewa, "Ai abin da ya sa ban damu da zuwa karɓa ba, dan ta faɗa min ta duba a cafe ne, kuma duka A1 gare ta. Sai geography da ta ce min ta samu C6. Na ce mata ai dama ba ta buƙatar geography. Yanzu jira nake Oxford University su fara ɗaukan ɗalibai, na tura komai nata a mata registration. Na gode ƙwarai, Malam Sani." Malam Sani da ke zaune ya zugum da shi, dan shi aka san hakan ya gani a statement ɗin result ɗinta. Hasali ma babu A1 ko ɗaya, Sai C5 da C6 da ta ci a Agricultural Science da Geography. Amma sauran duk D7 ne. Miƙa mishi takardun kawai yana murmushi, ya ce, "Allah ya bada sa'a Alhaji, Allah ya sa a dace. Ni zan wuce kar in dare." Kai kai cewa Honorable Kanki yayi, ya ciro banda ɗin 'yan 500 ya miƙa mishi, yana mishi godiya. Tuntuɓe Malam Sani ya gurin karɓa, don dama abin da ya sa ya zo kenan. Tuni ya mance komai, ya fito yana shafa aljihunsa yana murmushin jin daɗi. Sakin takardun Honorable Kanki yayi bayan ya gama duba su. Ran shi in yi dubu ya ɓaci. Bai sake tsorata ba sai da ya fito da NECO ɗinta. Shi ko darajar credit ma babu, duka pass ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa, yana mai sakin envelope ɗin baki ɗayanta. A tare Nasir da Momi suka fito daga kicin. Da sauri Nasir ya ajiye robar juice ɗin da ya ɗauko, suka iso gare shi. "Daddy, lafiya?" Bakinsa ya haɗe wurin tambayar shi. Nuni ya yi musu da takardun da ke ƙasa. Nasir ya ɗauki WAEC ɗin, Momi ta ɗauki NECO. Zaman dirshan ta gani abin da autar ta mafi soyuwa a gurin mahaifinta ta yi. Yaushe Mimi ta zama haka? "Daddy, wannan ba result ɗinta ba ne. Dole ne mu je school ɗin na a yi clarifying. Ita nata ai saɓanin wannan ne." Momi ta ƙarashe tana mai dungura da takardun kamar mai ƙyamatar su. Wanda ta faɗi shine ƙarya. Waɗannan su ne ainihin takardunta. Daddy ya bata amsa cikin sanyin murya. Miƙewa Momi ta za ta nufi sama ɗakin Yasmin. "Dawo Hafsa, dawo ki zauna. Bani da ita." Daddy ya faɗa haɗi da miƙewa yana zura takalman shi. Yana fara taka step ɗin, Nasir ya riƙo shi cike da fargaba. Ya ce, "Daddy, ka bar ni da ita, I will talk to her." Wani irin kallo Daddy ya mishi, wanda ya sa shi sakin shi babu shiri. Ni sai ka ce min I love you 100 times." Ta faɗi haɗi da bubuga ƙafa tana kukan shagwaɓa. Tsaye Daddy yana sauraron ta ta window, yana kuma hange yadda take tumurmusa akan gadon tana counting. Wani irin tuƙiƙi ya ji a cikin ransa na yaudararsa da ta yi, na cewar ita babu wani namiji da ya isa ta yi soyayya da shi, ba ta da abin da ta sa a gabanta sai karatu. Kullum haka take nanata mishi, ashe yaudarar shi take yi. Hakan da ya gani ya tabbatar mishi da ta daɗe cikin soyayyar mutumin da take waya da shi. A fusace ya murɗa ƙofar ya shiga ciki. Fotiti, bakinta ya makale ta kasa ƙarasawa. Jiki na rawa ta miƙe haɗi da yadda waya a can tsakiyar ƙaton gadonta. "Daddy na, ka kira ni ne?" Wani irin kallo ya mata wanda ya kusa sa kubcewar fitsari daga ma'ajiyarsa. Ɗauke kan shi ya a kanta, ya ƙarasa ya sa hannu ya ɗauki wayar lokacin Okasha bai kashe ta ba. Kara ya a kunne, zuciyar shi kamar za ta ƙone don baƙin ciki. "Ka faɗa magabatanka su zo gida su same ni gobe." Abin da ya iya faɗa kenan a kausashe, ya kashe wayar, ya fita da ita a hannun shi. Cikin rawar jiki ta janyo gilan jallabiyarta tana faɗin, "Daddy na, don Allah ka tsaya ka ji. Yaya Rumaisa ne muke magana ka." "Enough!" Ya faɗa cikin tsawa, har sai da ta sa Nasir hayowa saman da gudu. "Enough!" Ya sake faɗi yana furzar da huci mai zafi, haɗi da nuna ta da yatsa. "Wallahi idan kika sake yin wata magana, wacce na tabbatar da ƙarya kike yi, sai na ɓaɓɓalla ki. Ke har kin girman da zaki dinga min ƙarya kina yaudara ta?" Raurar idanun ta yi, ta ƙara so ta ƙara shigewa jikinsa. Murya na rawa ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri, wallahi ba." Cire ta yi daga jikinsa da ƙarfin gaske, ya yi wurgi da ita gefe. Da sauri Nasir ya riƙe ta, don ƙirsi rage jikinta ya bugu da gilas ɗin da ke ajiye a wajen don kwalliya. "Ba za ki daina min rantsuwa akan ƙarya ba? Ashe biki san hukuncin rantsuwa akan ƙarya ba? Da kunne na ji abin da kike yi. Ba wani ne ya faɗa min ba balle ki ce ƙarya ake miki. A WAEC ɗinki kin ce min ace ne, ko?" Ƙara sautin kukanta tai, ta kasa bashi amsa. "Ba tambaye ki nake ba?" Ya sake faɗi cikin ɗaga murya yana nufarta. "Daddy, ka yi haƙuri don Allah." Hamza da ya shigo a lokacin ya faɗi cikin mamakin yau Daddy na yi wa ‘'yan lelansa faɗa. Ita dai Momi tsaye tai, don mamaki ya hana ta cewa komai. Har yaushe Yasmin ta yi hadda yaudara da iya tsara ƙarya? Ta ina suka makaro? Ƙarancin karatun addini, haka zuciyarta ta ayyano mata. Don duk karatunsa na addini a gida suke yin shi. Boko ne ake kashe miliyoyin kuɗi don su kai ƙarshen shi. Bin bayan mijinta wanda ya buge hannun Hamza ya wuce ɗakin shi tai da ɗan sauri tana hararar inda Yasmin ɗin take. "What is going on? Me tai?" Hamza ya tambayi Nasir yana ɗago Yasmin da ke rusar kuka kamar wacce aka yanka naman jikinta. Ɗan tsaki Nasir ya ce, "Wallahi Hamma, yarinyar nan ba ta ji. Babu irin jan kunnen da ban mata ba, amma sam ta ki saurare na. Soyayya sosai take yi da yayansu El Twins Saulawa. Kuma na faɗa mata fa tun kafin ta yi committing ɗin kanta a ciki. And the worst thing shine ƙaryar result. Hamma, can you imagine? Yarinyar nan ta yi ƙaryar duka result ɗinta ace ne? Ashe two credit ne kawai gare ta?"
Ban san mentalitin da ya sa ta tunanin idan ta yi ƙarya asirinta ba zai tonu ba. Yanzu gashi nan kin ja ma kanki. Only God knows irin hukuncin da Daddy zai yanke a kanki. Ya ƙara cike da jin haushinta, amma can ƙasan zuciyarsa akwai tarin tausayinta da ƙaunarta a ciki. Soyayya da kowa yake mata a gidan ta musamman ce. Share mata hawaye Hamza ya shiga faɗin ta daina kuka, ta je ta wanke fuskarta. An jima idan Daddy ya sako zai zo ya ɗauke ta, su je su ba shi haƙuri. Da kyar ya lallaɓa ta ta ɗan daina kukan, sannan ya sako ya wuce ɗakin shi cike da damuwa. Wai, ga dukkan alamu dai wannan mahaifin Yasmin ɗin irin iyayen nan ne riƙaƙƙun 'yan boko masu burin 'ya'yansu su yi karatun ƙure biro. Ko ya za a ƙarƙe? Duba da yadda Yasmin ta rungumi soyayya ta saki karatun? Lallai akwai ƙura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.